Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Ma fihi maslaha, Allah ya san abin da yake shine gyara. Wa antum la ta'lamuna zalika, ko ku mu'mine bayinsa ne ba ku san wannan ba. Fattabi'u amrahu, to ku bi umarnin Allah. Da haka dan adam kai makaho ne, me za a yi gobe mai ka sani? To saboda haka Allah ta'ala yake nuna mana dai yadda za mu yi zamantakewa yau da kullum. Allah ya ba mu zaman lafiya.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم رضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah ya ce wal walidatu, iya mata waɗanda suka haihu, yardi ina auladahunna, sukan shayar da ƴaƴayen nan nasa da suka haifa, wannan goron nono na Allah ya azurta su da shi, suna shayar da ƴaƴayen nan da suka haifa haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, liman arada an yutimma rada'a, ga wadda ake nufi a cika shayarwarsa. Mutukar baiwa jariri nono wata 24, shekara 2, ba a ƙari kan haka. Wala tazidu ala zalika, kar a ƙari kan wannan shekarun. Ana ganin in an ci gaba da bashi nonon ma ba amfani zai mar ba, kuma zai zama balidi marar basira. Ya yasa ga da yayi wata 16, 17, ya haura shekara, ya kama abinci yana cin komai, sai ka ji an ce wannan yaron juma'a mai zuwa maza a yaye shi. To zai zama mai basiran ma gaske. To saboda haka Allah ya ce mutukar baiwa yaro a bashi nono wata 24, shekara 2. Wannan aya malamai suka duba suka ce idan ka auri mace yanzu ta zo gidanka ta samu kimanin wata 6 sai ta haihu, to wannan ɗan naka ne, sai da ta zo Allah ya bata shi, kai da shi, kai da ita, ba wai da shi ta zo ba. Dan irin wannan gulbar ai tana tashi yanzu. Ka auri mace ta wata 6 sai ta haihu, sai ka ji wani yana nema ya dada abin ma wata 4, ce kwanan nan aka yi auren nan, ko ta wata 4 aka ce ta haihu, kuma an ce yayi shiru ya ki magana. To dama sun san juna, sai ya nemi wa ɗan naka a mai da shi wani shege shege. To saboda haka Allah ya ce mutukar, malamai ma suka ce ko da a wata 6 nan ba kwana 5 to ɗan naka ne, saboda Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, ɗaukar cikin yaro da bashi nono wata 30 ne. Suka ce zai iya wata 6 a ciki ya huto duniya a bashi wata nono na shekara 2, kuma iraye Allah ya mai da shi mutum. To Allah ya ce mutukar mace ta haihu takan bi ɗanta nono har shekara 2, liman arada an yutimma arda'a, ga wadda ake nufi a cika bashi nono. Allah ya ce wa alal mauludi lahu, na ga uban da aka haifa masa ɗa, ko iyaye da aka haifa muku waɗannan ƴaƴa, rizquhunna wa kiswatuhunna, lalle ka bata abinci ta ci ta koshi, ka mata sutura. Wannan kuma yana nuna ko ba a tare ka saki mace da ciki sai ta haihu, to shikenan kana dama mace in ka sake ta da ciki, ko yanzu ne a daren nan aka sake ta da ciki, gari na wayewa sai ta haihu, to ita ta fita daga idda, a gobe ta iya ɗaura aure. Amma mijin da suka ɗaura ba zai kwanta da ita ba, dole sai jini ya ɗauke. Kana sakin mace da ciki yanzu sai ta haihu yanzu, to ta fita daga matarka. Yanzu alaƙar da take tsakanin kai da ita wannan ɗan, dole kuma ka biya ta ta shayar maka da shi. Shine Allah ya ce rizquhunna wa kiswatuhunna, ko ba kwa tare. Ka sake ta, kila an yi haihuwar ne da jaririn ƙarami, fitina ta shigo gida aka rabu, to dole ga ɗanka can akan cinyar ta yana wahalar da ita, to dole rizquhunna wa kiswatuhunna, ka ba ta abinci da za ta ci ta koshi, ɗanka ya samu nonon da za a sha, ka mata sutura domin ɗanka ya mata fitsari da kashi, zanin da za ta ɗan yi zawarci duk sun lalace.
Domin yanzu ana samun azzalumai, ka gaba zaura tana goyon ɗa tana wahala da shi, uban bai kula ba. To wannan lalle ne akwai shari'a ko a gaban Allah, dan ɗanka ne, haƙƙin kula shi na gare ka. Shine Allah ke rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, amma gwargwadon yanda shari'a ta ce za ka yi, ko da kuna taron kuma. Tunda ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Haka Allah ya faɗa a wata sura. A nan kuma sai ya ce lalle ne la tukallafu nafsin illa wus'aha, ba a ɗora wa rai sai abin da za ta iya gwargwadon arzikinka. Saboda haka Allah ya ce lalle gwargwadon arzikinka haka za a yanka duk wata zaka riƙa ba da kaza ko duk sati. Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha, kada ku cutar da uwa domin 'ya'yanta. Wala mauludun lahu bi waladi, kuma kada ku cutar da uba domin 'ya'yansa. Abinda ake nufi a nan, in ta ce ba za ta shayar ba, dole sai dai a lallame ta, ki taimaka ki riƙe man ɗa, ko nawa ne zan baki, ba za a tilasta ta ba. Eh, kuma kai ma kar a cuce ka a ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Me yawa duk wata ɗaya a ɗora ma wani nauyi wanda kai ƙarfinka bai kai wannan ba. Allah ya ce kar a yi haka. Eh, sannan kuma uba ya cuci uwa domin ƴaƴanta ko uwa ta cuci uba, wannan ko ana tare akan samun wannan matsala. In wani ɗan abu izo yi ginda ya ka ɓata mata rai, to wata in ta zama barar haƙuri ta rasa ya za ta yi da kai ta rama, sai ta huce kan ƴaƴanka. In ɗa na kusa yanzu nan a make shi, yanzu nan amar mummunan zagi, yanzu nan ya sha dundu, amma fa duk ba da shi ake ba, da kai ake, kai ɗin ne ba za ka da ku ba aka rama aka huce a kansa. Haka shi ma ana samun wani in mace ta ɓata mara ya huce kan ƴaƴansa, shi ya haife su fa, amma dan ta ji haushi in sun zo sai ya kore su, ku tafi ku bani guri. Kila kuma da na wata ne za su zo sai ya kama su hannu biyu. Kila sai kaga in sun ce sama mana kaza sai a musu. Allah ya ce kar mu wannan a zamantakewar mu, mu ƙoƙari mu zama mai amfani mai albarka. Saboda haka Allah ya ce kar ai haka. Wa alal warisi mislu zalik, Allah ya ce magaji ma wannan nauyin ya hau kansa. Kai ne ka mutu ka bar mace tana shayarwa, to wadda zai gaji dan naka shi ya kamata ya ɗau nauyin bata abinci da sutura wadda dan zai samu rayuwa, in ji Allah. Fa in arada fisalan, in kuma iyaye kun yi niyyar yaye wannan ɗa, ya zo a za a raba shi da nono, ana so za a yaye shi daga nono, to shine Ubangiji ya ce fa in arada fisalan an tararin bisa yardaddeniya minhuma tsakanin ku wata shawarin kuka yi shawara. Shi aure in dai da haihuwa ko an rabu ko ba a rabu ba, ƴan uwa mu riƙa gane wannan, a riƙa mutunta juna. Idan dole wata ran a tsince ta ta zo gidanka, dole wata ran a tsince ka kaje can, tunda wannan ƴaƴan da ka gansu a tsakaninku. Eh, kai ko iyaye da za a ce wani babanka ne wani babarka, me ya haɗa ku? Ai aure ne. To kai ma tunda kun haihu kun riga kun haɗu, ba yadda za a yi, sai a rinka haƙuri ana sa rai a inuwa. Wannan kuma yana nuna mana ashe mace tana shayar da ɗa bata isa ta yaye ɗan ba a shari'a sai ta je ta bai ubansa shawara. Ga ka can a wannan unguwa, ga ta a nan, ko tana wancan gari kana nan, sai ta ɗauko ɗan ta ce kaga yaron nan ya isa cin komai yana shan komai, ina so zan yi aure, zan yaye hi juma'a mai zuwa, sai ta baka shawara. Kai ma ba a yadda ka aika dan ka je an ce ai yaron yayi wayo, yana zuwa har ƙofa gida, iya tafiya ko ina, ka aika ka ce ku je ku ɗauko min ɗana, ina da mai riƙe min. Ba a yadda kai wannan ba sai ka je kun tattauna kai da ita. Shine Ubangiji ya ce in kun yi niyya bisa shawara fala jinaha alaihi ma fi zalika, ba laifi kai da ita cikin wannan. Wa in aradtum, in kun yi niyya ku kai mahaifin, in kuka yi niyya ku iyaye maza, an tastarri'u auladakum, cewa kuma wasu ne za su bi ƴaƴanku nono ba ita wacce ta haifa ba, za ka karɓe ɗanka, to wannan kuma ba zai faru ba sai in ba a rabu lafiya ba. Eh, irin rabuwar da ake mara daɗin nan, to in ba haka ba jariri ƙarami kaga ba za a raba shi da uwarsa ba, domin ita ce dama wajibin ta bai ɗanta nono ta riƙe shi a shari'a. To amma inda za mu gane wannan aya sai mun dubo can sura ta ƙasa dai, suratul nisa'i karama, ita ce suratul talaq, inda Allah ya ce wa an abin nan wa in ta'asartum, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukra. In ta'asartum wato an samu jayayya, ka ce duk wata zan baki 1000, ta ce he 3000, ba ku fahimci juna ba. Shine Allah ya ce in kun yi niyya a nan wannan aya an tastardi'u auladakum, wasu ne za su bi ƴaƴanku nono ba wacce ta haifa ba, fala jinaha alaikum fihi, ba laifi a cikin haka din, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, mutukar kun beka musu kuɗin haya yadda shari'a ta ce. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin lamarin ƴaƴa. Wa alamu, ku sani annallaha bima ta'maluna basir, Allah masani ne ga komai, ai alimin ne mai ganin komai ne, la ya kafa alaihi shay'un. Wannan aya ce ma malai suke cewa a cikin wannan akwai kiyaye lamarin ƴaƴa. Eh, saboda haka lalle mu kula, ƴaƴan nan da Allah ya ba ku ƴaƴa ne manyan bayan Allah ne, ba ku san wanda mataki za su taka ba. Saboda haka za su iya muku amfani a duniya, su amfani ku a lahira. Allah ya ce
والذين منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
To yan uwa, muna zancen aure da saki da kaza da kaza, sai kuma Allah ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta same su daga cikin ku suka mutu. Mutuwa ce ta zo gari, ta zo unguwa, ba ta saurari kowa a jama'ar gidan ba, sai ta ɗauke mai gida. Ya Allah ya gafarta mana. Eh, Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah. Allah ka tashe mu da la ilaha illallah. Allah ya saka mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah. To da mutum ya mutu sai ya bar mata, Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suka mutu a cikin ku, wa yazaruna azwajan, suka bar mata, matarsa ɗaya ga tana, ko biyu ko uku ko huɗu. To wayannan mata Allah ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna bayan mutuwarsa ba tare da aure ba, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwanaki 10. Wata 4 da kwana 10 za su zauna ba aure. Shine takaba, ana ganin wato inda ciki ya bayyana kenan ko? Eh, dama sauraren cikin ne. Yasa yanzu in mutum ya mutu matarsa da ciki, gobe he ta haihu, to ita ta gama takaba ta ta kare, takaba ta ta kare. Saboda haka Allah yake gaya mana, dan malamai ma a wannan aya suka ce wala allal hikimatu, yayi wannan hikima da Allah ya nuna mana a wannan aya fi taqdiril iddati bi hazal miqdar, cewa wata 4 da kwana 10, annal janina, shi jariri, idza kana zakaran, in namiji ne, ya taharraku galiban li salasata ashhur. Sau da yawa in mace ta ɗau ciki, in dai namiji ne, daga wata 3 yake fara motsi. Sarkin ƙoƙari kenan ko? Wa in kana unsa, in ko mace ce, ya taharraku li arba'a, ta wata 4 take fara motsi. Shi Allah ya kula da wato ƙarshen ajalin na wata 4 ya karo kwana 10, ko da cikin zai samu rauni. To Allah ya ce za su zauna ba aure wata 4 da kwana 10. Wannan shi ake kira takaba wacce Allah ya shar'anta da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum na mutuwa ko labari ya zo, ai wancan ya kwana ya rasu, to matarsa maza in tana cikin ado sai ta tuɓe ada. Dama adan kin ji miji akewa, inda sarka a tuɓe, auroro a tuɓe, ɗan kunne a cire shi, komai inda foda a goge ta, inda ƙunshi a gurge shi, a cire, inda sutura mai kyau sai a je a ɗauko sutura wacce ba yabo ba fallasa a saka. Dama wannan ado da ake miji akewa. To yanzu ya mutu. To kaga ashe a nan ya kamata mazaje mataye su gane wayayyu cewa mace ana so lalle ta zama kullum cikin ado domin mijinta. Ya kusa dawa, he ki tsaya ki tsara jikinki yadda kullum zaki zama sabuwa. Amma kullum itar da ke ga kinan ga kinan, ya zo yana jin hauhinki kina jin hauhinsa, maza sai ya fita titi ya ta sha'awar wata, a sai ya a titi biki sani ba. A ɗan ƙanƙanin kuɗi ku riƙa gardama, da zai haɗu da wata ibata mai yawa, saboda ke kin zama bigidajiya, biki ƙoƙari kin saye shi ba. To shine Ubangiji ya ce yana mutuwa sai ta cire wa'annan kayayyaki, ta shiga ta kaba kenan. Eh, ba sa kwalli, haka za ta zauna. Amma an yadda ta wanka ko da sau nawa ne don ta ji daɗin bacci. An yadda ta wanke suturarta, amma kar ta sa sutura ko da mai rini. Domin yanzu misali wannan riga ce fara, in kaga an mai da ita bulu, ai dan ado aka yi mata fantin ko, to ba za ta saka ba. Wannan shi ne ta kaba, za ta zauna wata 4 da kwanaki 10 yadda shari'a ta nuna mana. Amma mace babanta ya rasu ko wani wanta ya rasu, an yadda ta yi ta kabar kwana 3, ta zauna haka dai ita ma ba ado. Daga kwana 3 kuma shari'a ta ce ta je ta yi ado a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, wannan takaba kenan ta gaskiya fa. Ko ba wani karatu da za a zo a ce za a higar da ita takaba, ko a tare a ce ba za a fidda wancan takaba a gobe, duk ba wannan a musulunci. Al'ada ce irin tamu a ce sai ta kwana da wuka, kar kurwarsa ta zo, ta rinka wanka da toka ko tsarki. Subhanallahi. To shine za a ga masifu iri iri ga sunan, an ce mutum ya mutu ana ta wahalar da ita. In za ta fita heta ce kaza, in za ta shiga heta ce kaza. Allah ya ce za ta zauna wata 4 da kwana 10. Fa iza balagana ajalahunna, yayin da ta gama wata 4 da kwana 10, fala jinaha alaikum, ba laifi a gare ku ku iyayen waɗannan mata, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, cikin abin da suka aikata yadda shari'a ta ce. Wata 4 da kwana 10 ya kare, ta je ta yi ado, ta ɗauko atamfa ko leshi aka ɗaura, aka yi ado, aka yi kitso, aka yi ƙunshi domin bazawari bayyana. To wannan ba laifi kuma a kanta. Haƙƙin Allah dai namijinta ta sauke shi, saboda muhimmancin miji aka ce dama ta yi wannan zama. To yanzu wannan ya ƙare, sai dai in ta yi wani ado wanda bai dace ba na shari'a, ta fito ba kaza, ba hijabi ba, ta yi adon tsoka, to wannan a iya tsawatar da ita. Allah ya ce lalle ne bil ma'ruf, yadda shari'a ta ce. Wallahu ta'maluna kabir.
والله
Lalle ga abin da kuke aikatawa Allah Kabiru ne, mai baku labari ne, Alimin bi baɗinihi ka zahirihi, Allah ya ce.
ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء وكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Allah ya ce ga wata rukusa, wala junaha alaikum, ba laifi a gare ku ku mummunai, fi ma adartum bihi min kidbatin nisa'i, cikin abin da kuka zo da shi a kaikaice, jirwaye da kamar wanka na neman matar da take takaba bata fita daga takaba ba. Mace ce mijinta i mutu, kila ka san yan uwa su tattauna, wancan mutum ya kirki kuma gashi ta rasu, ko yan uwan nan nasa ko abokan nan a samu wani man ya aure ta, ai ana irin wannan. Ko kuma kai ne ka gani kana santa, to shari'a ta ce in kana damar ka ɗai ka ɗan yi wata magana ta cin hanci, an baka dama, ba ka fito kuru-kuru ba, za ka iya zuwa ka ɗan mata wata magana jirwaye kenan da kamar wanka. Shi ne Ubangiji ce ba laifi ai haka ɗin ga waɗanda mazajensa suka mutu ba su gama idda ba. Kamar me zaka ce? To in ka je aka ce sai ka je da niyyar gaisuwa, ko gida ne na rasuwa, ka je kai masa addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta mar, Allah ya sa ya huta, wani kan ai yake kyakkyawar mutuwa, ka ɗan yabe shi, ka ce mutumin mai haƙuri irin ke ma kamar dai ke ɗin ne da kike da haƙuri, yanzu duk wanda ya samu mace irin ki ai ya samu mace, sai kai shiru. Gaisuwa kai komai, ita ma kaɗan abin nan shi, to Allah ya gafarta masa. Yanzu kuma gashi kuna takaba, in an gama takaba ina zaton zan zaki sanar da ni, sai kai shiru. Wasu ma suka ce zaka iya yin kyauta, ka je da 'yan kuɗinka a canje, ba fa abin nan 'yan 200 ko naira 50 ba, kuɗi isassu wanda za a gane lalle da magana. To shine aka ce ba laifi cikin wannan, inji Ubangiji. Ya wakanan fi anfusikum, ko kuma ku ɓoye sannan auren nasa a cikin zuciyarku, alimallahu, Allah ya sani, annakum sa tazkuruna hunna, cewa za ku ambata musu magana aure nan gaba, walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kar ku gana da su a ɓoye, ku fito da abun kuru-kuru, ku aje wannan wato jirwayan, ka ce to wancan dama fa da ni aka yi neman nan, kuma kaza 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 kaza, ka fito da abin sarari. Allah ya ce kar ku yi wannan, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana yadda shari'a ta nuna muku na irin wannan jirwaye, falakun zalika, kun samu ku yi wannan.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala ta'zimu uqdatan nikahi, Allah yake kar ku yi niyyar kulle igiyar aure hatta ya bulugal kitabu ajala, sai littafi ya kai ajalin sa, ma'ana he da ta kare. Kar ka yadda ka aure cikin idda ko kai nema cikin idda. Idan mutum yau matarsa saki ɗaya, dama ba a mata magana, matarsa ce sai ta gama idda. Dan ko gobe za ta gama ya ce wancan na mai da ke, kenan. In an mata saki biyu nan ma ba a magana. Inda aka ba ku damar jirwaye mace mai takaba ko wacce aka yi mata saki uku, wannan kuma kiyasi ne na malamai. Saki uku ya mata, kaga ba dama ta koma hannunsa, to tana idda an ce ka iya dan shigar da kanka. Amma mutukar tana idda kar a niyyar kulla igiyar aure sai Allah ya ce sai idda ta kare. Wa alamu, ku sani, anna Allah ya alamu ma fi anfusikum, Allah ya san abin da ke zuciyarku na wannan irin niyya fa. Fa hazaruhu, ku guji azabar Allah, kar yi muku uquba. Wa alamu, ku sani, anna Allah gafurun, Allah mai gafara ne kuma halimu ne, mai juriya ne, mai jinkirin uquba ne ga wanda ya cancanci uquba.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
To ƴan uwa, Allah ya ce wala junaha alaikum, ba laifi a kanku, in tsallaqatumun nisa, in kuka saki mata, malam tamassuhunna, mutukar ba ku kwanta da su ba, eh ma'ana ba ku zo kun kusanci juna ba, ba a je an saki labule ba, aw tafarlu lahunna farida, ko ba a ambata masa sadaki ba. Wato wani daurin aure ne Allah yake so ya nuna mana shi, shi ake kira nikahu tafawid. Taron nan gaba ɗaya za mu iya zama mu ɗaura aure na wance da wane, ga walinsa ga walinta, ga siga ga komai, waliyinta i faɗa, ni mai suna wane, Na aurar da abarwar kirci na mai suna wance ga mai suna wane, bisa sadakin da nan gaba za mu faɗe shi. Ai shiru, ba a ambaci sadaki ba. A ɗaura aure an yadda da sadakin amma ba a ambace shi ba, domin in an ɗaura aure ba da niyyar sadaki ba, to ba auren kuma, dan sadaki rukuni ne cikin rukunan aure. To aka ɗaura aure, jama'a ba su ji an ce ga sadaki ba, kowa aka yi shiru ba a ambace shi ba. Aka ce sai an je kila ta faɗa ko ya faɗa ko waninsa ya faɗa ko waninta ya faɗa. To an ɗaura irin wannan aure da niyyar wance da wani an ɗaura musu aure. To kafin ta tare, kafin kila ma su kuma ganin juna, sai matsala ta shigo suka rabu. Wannan yakan iya faruwa. Kila da tana da wani aibi an ɓoye masa, yanzu sai aibin ya fito sarari. Tana da wani kaza, tana da wani kaza, wanda shi ba zai iya jure mai irin wannan ya zauna da ita ba. Ko kuma wani abu ya shigo na munafukai, wadda mafi yawa aure bai cika rasa irin wannan ba. Wani ya zo ya jefa tasa gulmar don ya ɓata tafiyar. Eh, ka san ana samun wannan ko? Ana kiransa makalama. Da akwai mutumin da zai hau mota ya tafi gari mai nisa don ya je ya soki aure ya dawo. Ko wanda na taɓa gani a garin nan ma ya tashi ya tafi unguwa mai nisa, ya je ya nemi gidan ma ya rasa. Ya ta nema, ya ta nema, dama tun daga nan a markwatance. He ya sa a ya samu, he da ya gaya masa ce ai na yawo ya kan na gane gidan nan. Kawai wadan ya faffaɗi laifin wani idawo kar auren ya yiwu. To ka ji tsoron Allah. Kila ka haifi ya mace, kila kana da yaya, kila kana da kanwa. Kuma in an je gaban Allah abin da ka faɗa ko da hakan ne ma, ai ba tambayar ka akai ba ko? Ko ba tambayar ka akai ba. To ana iya ɗaura aure kafin ta tare wani izo ya ce kai wane da mutuncinka da komai, ka auri wance wacce sau kaza tana kaza, duk ya bi ya kushe ta a zuciyarka. To shi da Ubangiji ya ce mana to in aka ɗaura aure irin nikahu tafawiri, wannan aya wasu malaman suka duba ma suka kira beko ɗaurin aure ne, suka ce beko ma ɗaurin aure ne, amma beko wasu malaman kuma suka ce ba zai zama ɗaurin aure ba, tunda shi beko zuwa ake a haɗu ko da makota da iyayensa da nata, cewa ne ya turo manyansa game da wance da yake nema, saboda haka an yi alkawari za a bashi in Allah ya kai mu lokacin sai mai addu'a Allah ya nuna mana wannan rana. Kaga ai ba ɗaurin aure akai ba, innamal a'malu binniyat ko? To shine saboda haka aka ce to in aka ɗaura aure ta irin wannan siffa kafin kuma su ga juna sai aka rabu, to ba ta da sadaki in ji Allah. Eh, ma'ana ba za a ba ta sadakin komai ba. Amma Allah ya ce a bar ta haka, Allah ya ce wa matti'uhunna, lalle ajiyar da ita daɗi, a mata kyauta, ma ya tamatta ana bihi, dan abin da zai faranta mata rai. An ɗaura aure ana ranki daɗe, amarya tana jin daɗi, kuma yanzu a ce an rabu, ai abin zai ɗan mata zafi ko? Allah ya ce to mijin ana umarta sai ya aiko mata da wani ɗan kyauta. Kamar mun tambayi Ubangiji nawa za a bata, sai Allah ya ce alal musi'i qadruhu, mai wadata gwargwadon wadatarsa, mai kuɗi ne ya neme ta, nawa ne 30,000 da ya kashe, nawa ne ɗan kayan da ya mata, nawa ne 50,000, sai ya ce duk a kai mata, na bar mata sadaka, a ce na yafe mata ko ai ba zan manta soyayya da ta nuna min ba. Allah ya ce wa alal muqtiri qadru, shi ma wanda bai da wadata gwargwadon wadatarsa, ko naira 50 ce ko 500 ya aika mata. Wannan umarni ne daga Allah. Ai kaga ya ce wa mati'uhunna, fi'ili ne amri ko? Wa mati'uhunna, a bata wani alheri, alal musi'i qadruhu, mai wadata gwargwadon wadatarsa. Wa alal muqtiri, shi ma muqtiri yadda zai iya. Eh, talaka kenan muqtiri, Allah sarkin misali. Kai daga jin muqtiri ka san ba zaune lafiya yake ba. Allah kuma ya ce haqqan alal muhsini, wannan wajibi ne kan masu kyautatawa. Shine wasu malamai suka ga wannan to ba wajibi ba ne kenan, zai zama wato mustahabi ne, tunda an ce muhsini ne, ai ba kowa ne muhsini ba ko? Wasu malaman suka ce a'a, ai duk musulmi iya so ya zama muhsini, duk wanda aka rabu ta wannan fuska lalle ne ya daure ya mata wata kyauta. Ai Ubangiji ma ya kira mu ne ta wannan hanya a wata sura can, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mummunai, idza nakatumul mu'minati, in kuka auri mummuna, summa tallaqatumuhunna, kuka sake ta, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kwanta, famalakun alaihinna min iddatin ta'tadduna, lalle ba ta da idda, amma famatti'uhunna, lalle ku mata kyauta, wa sarrihuhunna sarhan jamila. Allah ya ce
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم.
Na'am.
إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa in tsallaqtumuhunna, in kuma kun sake su ne, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kwanta da su. Kaji fa ma'ana wa in tsallaqtumun nisaa min qabli, ay min qabli jima'i, To wa qad faratu lahunna faridatan. Kuma a daurin auren wannan an ambaci sadaki, mun tare mun daura auren wance da wane bisa sadaki 10,000, kuma sai aka rabu ba tare da sun sake ganin juna ba. To tunda an riga an ambaci sadaki, fa nisfu ma fadartum, Allah ya ce to ta ci rabin sadakinta. Eh, falahunna alaikum nisfu sadaki, sadaki rabi a dawo maka da abinta rabi, ta ci sadaki, tunda an gaya wa jama'a shaidu sadakin wance 6,000, to 3,000 nata, 3,000 naka. Dama da kun kusanci juna, ko yaya aka kusanci juna, ta cinye sadaki ko nawa ne a shari'a. To tunda ba ku kusanci juna ba, Allah ya ce to rabin sadaki ya zama naka, a dawo maka da rabi. Illa an yi ahuna, Allah ya ce sai inda ta maka ahuwa, ta ce tunda ya riga ya haka kuma ya da kayansa. Aw ya ahuwa allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko wanda igiyar aure take hannunsa ya ce ya yafi, shine miji ko ya ce a tunda an yi haka ma duk irin abin da na kashe ku je ku kai mata ku ce na bar mata. To wannan ba laifi in ji Ubangiji in kuka yi haka, ko ita ta yafe maka ko kuma kai ka yafe. Sai dai fa malamai suka ce ahuwa zauji mustahabbin, mijin ya yafe shi yafi ko iza taqwa imtisala awamirillah amrullah, domin shi tsoron Allah riko ne da umarnin Allah, tunda an ce wa anta afu mubtada kenan, ku yafe, kabruhu aqrabu littaqwa, shi yafi kusa ga tsoron Allah. To tunda an ce a tsoron Allah ne yin hakan, ai ya kamata maza su sha gaban abin ko. Wala tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta fifikon da yake tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle ga abin da kuke aikatawa tsakaninku zuwa tsakani, ga abin da kuke aikatawa Allah basirun ne, ai alimun ne, fa yajazikum bihi.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu, lalle ne ku kiyaye ku dawwama ala salawati, bisa ga sallolin nan guda biyar, fi auqatiha, cikin lokacinta, ku yi ta cikakkiya, kamilatul arkan wa shurut, cikakken sharaɗinta kowanne a kawo shi, sallah kenan. Ku kula da salloli guda biyar ku musulmi, wa salatul wusta, kuma ku kiyaye sallar tsakiya. Malamai masu tafsiri suka ce Allah na zancen aure zancen kaza sai aka kawo labarin sallah, tare da cewa kuma sha'anin auren za mu ji wasu ayoyin a gaba sun kawo maganar aure. Aka ce eh, saboda ana jan kunnen mu mu masu fita mu nemo abinci, kada zirga zirgar tarawa iyali, zirga zirgar neman abinci ta sa fa manta da sallah. Duk irin ɗawainiyar da za a ɗauka ta mata da yara, lalle ne mummuni lokacin sallah na yi a jawannan koma kan kuma ku gana da Ubangiji, ka sauke wancan wajibin, tunda annabi lalle ya ja kunnen mu akan kula da sallah kan lokacinta. Shine ayar he ta zo ana cikin sha'anin aure cewa kada rikicin neman abinci fasa akwai wasa da sallah. Ba a samun wannan a nan aina ana zirga zirga, wani ma ya manta la'asar ta yi sai zai wuce a ai ga masallaci, wani ban na man sabon la'asar ba, kila ma ya ce ba ni minti 2, kaji wai zai gana da Allah ba shi minti 2. Eh, shine Ubangiji ya ce a hafizu ala salawati. Ko kuma mai gida na zaune a gida, wani bacin rai ya shigo tsakanin shi da uwar gida, ko ba haka ba ne? Ai yana faruwa, rai ya ɓaci, ka ja ɗaki ka kulle, ta ja ta kulle, ai wuni ɗaya biyu kowa na cikin fushi. To ko kuma rikicin ya ƙarfi, sallar ma a zahar ta yi baka san ta yi ba, sha'anin gida ya famala. In taɓa samu wani mutum aka bashi ya manyanta ma, aka bashi wata yarinya marar biyayya, shi yana son ta, ita kuma ga ta mai taurin kai. Nan da nan a cakuɗa, ran aka yi rigima jikin magariba, yana hutuwa sai aka ce ya zama limami, ya zama lima, aka tsaye da sahu, aka yi fatiha, aka yi abin nan sura, da aka yi ruku'u ana ta tasbihi shiru, ko bai dago daga ruku'u ba, ashe ya manta sallah ake. Rikici ya dawo sabo a zuciyarsa, kowa mai tasbihi uku mai bakwai ya gama, can aka jima da ya miƙe kawai sai aka ji ya ce Allah sa ta dawo. Mata fa aka ce mamala, baka ji Iblis ba ice annasa'u sahami, ice mata su ne bakana na harbi wa makani sirri, nan ne gurin ajiyata. Sai dai Allah ya tsallakar da kai, Allah ba mu zaman lafiya. To shi yasa Ubangiji ya ce to mummunai hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli guda biyar, wa salatul wusta, da kuma sallar tsakiya. To nan malamai sun yi kilafa, wacce ce sallar tsakiya? Aka ce sallar asuba. Haka Imamu na Malik ce sallar asuba, domin da azahar da la'asar ai tare suke ko? Shari'a mata da in zaka yi wata doguwar tafiya sai ka haɗa su, kana azahar kai la'asar sai ka kama hanya. Aka ce magariba da isha su ma tare suke, matafiyi ma an yadda ya haɗa sai ya ci gaba da tafiyarsa. Kaga isha asuba ga ta can a gefe, ita ce a tsakiya ko? Aka ce a'a, wa salatul wusta sallar la'asar, saboda akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce lalle ne mu kula da sallar la'asar duk juyin da za a yi. Dan akwai hadisin da yake nuna ma da kula da ibn la'asar ta rushe kamar ya rusa aikinsa gaba ɗaya. Aka ce a'a, da aka ce mu kiyaye salloli guda biyar da sallar tsakiya, Aka batta ba a faɗe ta ba saboda kowace sallar in ta zo sai mu girmama ta, mu yi ta da sharuɗanta, saboda ko ita ce ta tsakiya ɗin, ko ita ake yi a tsallake wahalar lahira. Azahar ce sai ka dage, la'asar ce sai ka dage, kamar yadda Allah ya ɓoye lailatul qadr cikin dararen Ramadan. Kaga wani lokacin an ce yana canja guri ma ya dawo goma farko, wani lokaci suka ce goma ƙarshe, wasu suka ce goman tsakiya. Aka ce to ko goman ƙarshen ne ya tabbata ta aka yi a neme shi a mara 21 ko da biyu ko da uku ko da biyar ko da bakwai ko da tara. Kaga lalame ake, kaga ashe duk Ramadanan ba ma yi wasa ba. Kamar yadda Allah ya ɓoye wata sa'a a wunin Juma'a, wannan wunin na gobe ba gobe Juma'a ba, to lalle ne wunin gobe Allah ya ce akwai wata sa'a na nan, duk mummunin da ya roki Allah a wannan sa'a ko mai iro ka an bashi. To sai aka batta ba a san lokacin ba. Kaga ashe ba ma riƙa wasa da wannan ba ko? Kamar yadda taron nan namu dai Allah ya ɓoye addu'ar bayan Allah. Akwai mutumin da in yi ma addu'a take Allah ya karɓa. Kana nan baka nan ice wani Allah ya mar kaza, Allah ya kare shi, Allah ya taimaka mar, sai ka haɗu da taimakon Allah, sai ka haɗu da buyan buƙatarka. Amma baka san su ba bayan Allah. Dan me? Dan mu haɗa kanmu musulmi kuma mu riƙa kyakkyawar mu'amala kowa da kowa. Ba kamar yanzu yadda zamani ya zo da duk baka shiga jama'a sa ba yana maka kallon kawai kai ba ma mutum ba ne. Eh, ko ba haka ba ne? Allah ya sauke mana wannan. Wanda aka ce wanda ba musulmi mu bashi kyakkyawan girma, mu girmama shi, mu bashi haƙƙi, an yadda a bashi kaza. Ina ga dan uwanka musulmi kamar mummunan zato. Ai ko ganin sa kai ya kauce imar addu'a. Ba ka kashe kunne wasu kake ka ji laifin sa ka faɗa duniya ba. Allah sauke mana wannan. Eh, addu'a za ka yi mar, kai masa nasiha. Zama kenan irin na bayan Allah na ƙwarai. To a cikin bayan Allah akwai wanda in yi ma addu'a Allah ya karɓa. Tunda ba ku ga annabi ya ce sahabbai su sa cikin addu'a ba, ina ga mu. Da kaga wani yi mana addu'a, sa mu cikin addu'a, yi mana addu'an nan ba a wasa da addu'a. Eh, saboda bayan Allah akwai wanda in sun roka Allah ya karɓa, amma ba a san su ba. Kuma kaga ba ta akai ma sai wani ba. Tunda yanzu kaga an saurara mutum gani aka yi an taba shi ba riba. Amma da an ganka ga kanan ga kanan sai a taka ka a wuce a bata ma ai komai. To amma Allah annabi kuma ya faɗi hadisi ya ce waɗanda ake ganin su ba kowa ɗin ba cikin su akwai bayin Allah. Yake cewa a hadisi rubba asha'asa a gabara madafu'un bil abwa'i law aqsama ala Allah la abarra. Rubba asha'asa a gabara ya ce dai wanda kake ganin su cikin kura bai nutsi ya wanke rigarsa ya taje gashin kai ya kwalliya ba, madafu'un bil abwa'i wanda da manya na taro aka zo zai shiga ba za a bar shi shiga gun ba saboda kamanninsa. Annabi ya ce law aqsama ala Allah la abarra. Irin waɗannan akwai da in yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Da zai kalli saman nan ya ce za a yi ruwa, sai Allah ya haɗo hadiri a yi ruwa don kai ya kafara tun da ya rantse. To shi yasa Allah ya ce wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, ay wa qumu lillahi fi salati, ku tsaya a cikin sallah qanitin ay mudiina, kuna masu cikakkiyar biyayya ga Allah. Domin akwai hadisin da ya ce kullu qunutun fil qur'ani fa huwa da'a, kamar yadda Ahmad ya rawaito shi. Wakila kuma a wata tasirin aka ce sakitina, ay wa qumu lillahi sakitina shine qanitin, ku tsaya masu kuna masu hiru. Saboda akwai wani hadisi na Zaid dan Arqam inda yake cewa kunna na takallamu fi sala, da mun kasance muna sallah muna zance, sai da wannan aya ta sako. Zamanin annabi fa sahabbai ana sallah, ka zo ka tara an yi raka'a biyu uku sai ka ce kai raka'a nawa akai, kai sa'a ka tar da raka'a biyu, mun kusa gama da duk me kake, ku ta hirar ku kuma ku shiru ku ci gaba da sallah. Sai da wannan aya ta sako sai aka umarce su da shiru aka hana su magana. Kamar yadda Bukhari ya rawaito.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ya ce fa in kiftum, in kun ji tsoro, an ji tsoron yin sallah a nutse, farijalan to a yi ta a tafe, aw rukubanan ko ana haye. Wato sallah kala uku ce. Akwai sallah ta aminci irin wacce muka yi ɗazu a nan sallar isha, kaga ana zaune lafiya ko. Akwai salatul khawfi ta can filin daga irin wacce Allah ya nuna mana a can sura gaba. Akwai kuma sallah wacce take in gari ya rikice kamar yadda ake ciki halin Iraki yanzu, ta ita nan an yafe muku ruku'u da sujada da kallon alƙibla, farijalan aw rukbana. Eh, a tafa za a yi ta kuma a cikin hakan za a yi zuciya ce za ta yi aiki, yanzu na yi ruku'u, yanzu na yi sujada, kuma ga kana ka gudu fa, ka sha kwana nan ka gyara bindigar ka kai ma. Shine ce farjalan aw rukbana fa iza amintum, amma in kun samu aminci to fa zkurullaha sai ku yi sallah kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda da aka sanar da ku yadda ba ku santa ba. Allah ya ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية أزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suka mutu a cikin ku, wa yazaruna azwajan, suka bar mateku, wasiyatul li azwajihim. Allah ya ce to sai wasiya ga ƴan uwansu, mutane na gidanka, ka ce to wane in na mutu matata wancan nan ku kula da ita, ku batta a gidan nan, ku riƙa bata kula kamar yadda za ku bi iyalinku, mata'an ilal haul, ajiyar da ita daɗi har shekara guda, gaira ikirajin, kar a fidda ita. Ai la yakhrjinna warasatul mayyiti, kada ku magadan mamaci ku ce ta fita ta bar gida, an haranta muku wannan. Fa in karajina, in ita ce ta ga dama ta fice, fala jinaha alaikum, ba laifi akan ku waliyan mamaci, fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, cikin abin da ta aikata yayi da shari'a ta ce. Wato wannan aya ta sako ne kafin zuwa wancan ta farko, kafin Allah ta'ala ya nuna mana ga yadda ake takaba ko ga yadda za a yi gado. Shine Allah ya ce to wasiyar da zaka bar matarka lalle a batta a wannan ɗakin ta samu nutsuwa har watanni da yawa, har shekara guda. In ita ce kuma bayan ta gama ta kaba ta gaba za ta zauna ba za ta je ta yi aure, Allah ya ce to wannan ba laifi ga waliyan mamaci. Amma a jerin Qur'ani na Usmaniya kaga sai da muka wuce waccan sannan muka zo wannan, amma wannan ce ta fara sauka sannan waccan ta zo. Allah ya ce to ku yi wasiya gare su. Wasiya kuma ka san ana yin ta ne dama kan a mutu ko tsufa yayi tsufa sai kai wasiya. Za ka yi doguwar tafiya, za ka dawo ba za ka dawo ba, duk wani abu sai ka rubuta ka ajiye kai wasiya. Ko ka jinya te jinya ana ganin a tahi ba za a tahi ba, to sai a yi wasiya. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne fi mulkihi, hakimu ne fi sun'ihi, gwani cikin aikinsa mai aje komai inda ya dace.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce ga wata doka wacce ba kowa yake binta ba yanzu. Walil mutallaqat, Allah ya ce na ga matar da aka sake ta an haihu ba an sadu, walil mutallaqat mata'un bil ma'ruf, na ga matar da aka sake ta lalle ai mata kyauta yadda shari'a ta ce. Ana so in dai ka saki matarka, saki ɗaya ne, saki biyu ne, aka ce an yi sakin nan, to sai ka zo kuma kafin ka sake ta ka je ka siyo man shafawa, ka siyo takalma, ka siyo atamfa mai tsada kamar kala uku, ka ɗan ɗaure yar 5,000 sai ka beka mata ka ce to ga wannan ayi zawarci. Muna yin wannan kuwa? Eh, wata yanzu in ka bata ma ba za ta karɓa, wata za ka kai ɗan banza talaka me kake da shi? In banda ma kaddara kai ba aji na ba ne ko? Wani kuma shi yanzu ba zancen ma ya mata kyauta ba, an rabu ma yana tunanin bara ko bana ya mata ɗinki mai tsada zai ya ɓoye su, yau zai iya mata kyauta. To Allah ya ce walil mutallaqat, na ga matar da aka sake ta mata'un bil ma'ruf, lalle a mata kyauta yadda shari'a ta ce, kuma haƙƙan wannan wajibi ne alal muttaqin, ga masu tsoron Allah. Kaga ashe duk wanda bai wannan ba kenan ya fita daga cikin masu tsoron Allah. Tsoron Allah nan ku an ce aljanna an yi ta ne dan su ko? To Allah ya taimake mu da tsoron sa.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
To menene tsoron Allah? A ce kayi kayi, ka bari ka bari, shine tsoron Allah. Allah yake kazalika, kamar haka ne, kamar yadda aka bayyana mana waɗannan abubuwa da aka ambata mana a wannan sura. Kafin mu je suratul nisa'i mu sake jin wasu bayanai na ƙari akan haka. Yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ke mana bayanin ayoyinsa dalla dalla da dokokinsa, la'allakum ta'qilun, ay tatadabbaruna fil hikmati, ko kwa yi tunani a cikin waɗannan abin da Allah ya tsara muku, ku ci riba biyu a wannan zama, can ma ku je ku ci riba. Allah ya sa mu dace. To muna jin dokoki na Allah ƴan uwa. Allah ya ce
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To za mu shiga wata kissa mai ban mamaki da Allah zai ba mu labari na wasu Yahudawa a can Palestine, na wani gari ana kiran garin Daurar Da. Allah ya lulluɓe garin da annoba, sankarau ne ya zo, kwalara ce ta sauka, annoba ta zo aka yi ta mutuwa, wani gidan ma sai dai a saƙaya ba kowa. Suka ce to wannan masifa ta zo garin nan, ga gari kaza can muna jin labari abin nan bai je ba, ma zauna duk muhallaka. Sai suka yi shara suka ce mi kaura mu bar garin gaba ɗaya. Suka shirya su 18,000, wakila aka ce su 50,000, aka ce Qur'ani ya ce ulufun su 70,000 ne. Ƙwansu da ƙwarƙwata suka fice suka bar gidaje. Sun fita bayan gari wani lambu nasu za su gangara su wuce, sai ga wasu fararen Larabawa, a he mala'ika ne Jibril. Suka tare su su yi musu nasiha cewa su haƙura su juya.
Ba a gujewa kaddara. Dama mu a hadisi annabi ya ce mana ko yanzu ake annoba a garin ku kar ka bar garin. In an ce ane a gari kaza kar ka je, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan sanda kace zaka gudu kila ma ka kamu ka je ka yada musu kai baka tsira ba. Sai suka kiyarda da wannan shawara, su ba za su koma cikin wannan masifa da suka guje mata ba. Sai Allah ya ce Jibrilu ai tsawa su mutu. Ana narka tsawa daji guda sai ga su kamar ba a yi su ba. Shine Qur'ani zai ba mu labari kamar muna nan akai. Shine Allah ya ce alam tara, istifhami ne na ta'ajibi. Yi mamaki man baka yi mamaki ba ilal lazina baka ga wa'ancan mutane ba ne, ilal lazina karaju, baka yi duba zuwa wa'ancan da suka fito min diyarihin cikin gidajensu ba, wa humu ulufun su dubbai hazara da mauti. Allah ya ce kuma sun fito ne saboda tsoron mutuwa. Aka yi musu shawara su koma suka ki. Faqala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce duk su mutu. Aka yi musu tsawa, sun ma'ahayahum, sannan Allah ya raya su. An ce wani annabin su ne zo zai wuce ana ce mar Hizqil, ya gansa a wannan hali duk sun mutu, ya koma gefe yayi alwala yayi nafila yayi addu'a duk Allah ya raya su. Inna Allah lazu fadlin ala nas, Allah mai baiwa ne ga mutane, walakin na aksaran nas la yashkurun, sai dai yawancin mutane ba sa gode wa ni'imomin da Allah ya yi musu.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
To ana dai so mu farka daga bacci yan uwa musulmi, kuna ina ne? Ku fito mun ku yaƙi dan girman Allah, ku sani Allah mai ji mai gani ne, masani ne da abin da kuke aikatawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah ya ce yanzu a musulmi wa za a samu manzon zai yi qurdullah qaradan hasanan, wa za a samu wadda Allah zai bi Allah rance, rancen kuma kyakkyawa. An ce wannan aya ta zo sanda annabi zai fita yaƙin Tabuka. Ka san yaƙin da kaka aka
Kowa gonarsa ta nuna lambu, Allah ya ce a bar gona a fita yaƙi. Yaya kan ka dawo gona ta lalace wanne za ka zaɓa? In mutanen yanzu ne ai ba za a ci wannan jarrabawa ba.
Amma annabi sai da ibar Madina da mutum 30,000 da wani abu, ya je ya samu kwana 18 iya sallar kasaru. Da ya dawo ne ai kaji Allah ya ce masa afallahu an kalima azintalahu a suratul Tauba, saboda munafikai 82 ba su ba annabi ba. Wannan ya ce kaza annabi ya karɓa, mutum uku kawai Allah ya yafewa, ya ce wa ala salasatil ladina kullihu hatta idza raqat alaihim al-ardu bima rahubat, irin suka abu. Wani munafiki ko sai da iba annabi haccan ana ce masa Jadda dan Qais, iga kafirai sun haɗe ce ya Rasulullah, ni mutum ne mai sha'awar mata, idan na ga ya mace ba ni da haƙuri, gashi matan Ruma jajaye ne, kada a jarrabe ni. Shine Qur'ani ke ba mu labari can suratul Tauba, ya ce minhum man yaqulu zalli wala taftini. To wancan shirakal wanda zai zo ayi wannan abu da shi, shi ne ita ne arzikin shekara guda. Shine Allah ya saukar da ya ce a musulmi kuma ku zo ku taimaki addinin ku mana. Abubakar iga gidansa duk abin da ya mallaka sai da ya kashi gaban manzon Allah. Annabi ya ce Abubakar mai kabarwa gidanka? Yace gidana na barwa Allah da manzansa. Sayyidina Umar ya je raba dukiyarsa raba biyu, ya kawo rabi. Iga Abubakar ya kawo, ya ce Abubakar ba inda za mu yi tsere sai ka wuce mu, ka ji manya mana. Sayyidina Usman ya ce na ɗau nauyin mutum 1000, ga doki 950. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wani abu da hada'i zo iya cewa ya Rasulullah, Allah ya ce a bashi rance, ba ni da komai amma ga gona ta can na bai Allah rancenta, a gonar akwai gindin dibino 600. Mu yanzu ga dukiya ta cika duniya, ma duba halin da addinin ke ciki, duba hali Allah kenan ko. To shine Ubangiji ke nuna mana da amfanin dukiya bayan ka ci ka sha, ka ciyar da ita ta hanyar da'ar Ubangiji, kai maza maza ka cire ka aje wa lahira, saboda duk abin da ka baro magada ka barwa, ya za a yi ma baka sani ba. To shine Ubangiji yake nuna mana lalle ne addini baya yiwa sai da taimakawa. Tilas sai mun haɗa kanmu, dole sai ana taimako musulunci zai ci gaba. Amma ga dukiya ta cika ƙasa kuma ba kowa ba ruwansa da addini, kowa ɗansa matarsa. Eh to wannan aya Allah ya ce za a samu wanda zai bi Allah rance ƙararan hasana, rancen kyakkyawa, fa yudaifuhu lahu ad'afan kasira, Allah zai ninka man ninki mai yawa, kamar yadda ya faɗa a wata aya wa ma an fakatin min shay'in fa huwa yukhlifu wallahu yaqbidu. Jama'a kar mu ji tsoron talauci, mu ji tsoron Allah. Allah shi ke azurtawa. Eh Allah shi ke danke arziki kai ga wanda ya so. In ya ga dama yanzu nan sai ka shiga damuwa, ya fi kowa sanin halin da kake ciki. Saboda haka mu yadda da Allah. Wa ya ba su dole kuma a shimfiɗa mar imtihanin kenan. Wa ilaihi turja'una. Dille ana nuna mana yan uwa wannan duk hukunce hukuncen da aka saukar, ko an bi su ko ba a bi su fa ga Allah za a koma.
To zaman lafiyar mu mu dokokin Ubangiji. Saboda haka in mun kalli wannan magana da muka yi ta rantsuwa, magana aure, magana saki, maganar mutuwa, maganar sallah, maganar jihadi, kowanne babi ne da shi guda cikin shari'ar Islam. Saboda haka Allah sa umarnin mu bi, hana hana Allah sa mu hannu. Mun ji maganar aure, Allah ba mu zaman lafiya. Mun ji maganar sallah, Allah taimake mu sallah kan lokacinta. Allah Ubangiji za mu roƙe ka auren Allah ya sa albarka a ciki. Allah ka shirya mana ƴaƴanmu. Kuma mun yi rashe-rashe waɗanda muka rasa, Allah ka gafarta musu. Akwai wani reshi da muka yi cikin azumin nan na Ramadana da ya wuce, wani babban bawan Allah wanda yake a Kaduna, Allah ka masa rahama, Allah ya sa ya huta. Domin muna tare da ainihin wato wanda suke muke tare da su a nan, wanda kullum muna zuwa ranar Asabar mu zauna a gidan, kuma aka yi masa kullum dai muka masa addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya albarkaci al'amuran da yadda ya bari, Allah ka haɗa shi da Muhammadu Rasulullahi, Allah ka shayar da shi don alkausara. A kuma dai bayan Allah da muka rasa da dama, Allah ka yafe musu. Muna roƙonka ya Ubangiji Allah, bayan Allah da dama da suke ɗora mana nauyi. Ga doki 950, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wani abu da hada'i zai iya cewa ya Rasulullahi, Allah ya ce a bashi rance, ba ni da komai, amma ga gona ta can na bai Allah rancenta, a gonar akwai gindin dibino 600. Mu yanzu ga dukiya ta cika duniya, ma duba halin da addinin ke ciki, duba hali Allah kenan ko. To shine Ubangiji ke nuna mana da amfanin dukiya, bayan ka ci ka sha, ka ciyar da ita ta hanyar da'ar Ubangiji, kai maza maza ka cire ka aje wa lahira, saboda duk abin da ka baro magada ka barwa, ya za a yi ma baka sani ba. To shine Ubangiji yake nuna mana lalle ne addini baya yiwa sai da taimakawa. Tilas sai mun haɗa kanmu, dole sai ana taimako, musulunci zai ci gaba. Amma ga dukiya ta cika ƙasa, kuma ba kowa ba ruwansa da addini, kowa ɗansa matarsa. Eh to wannan aya Allah ya cewa za a samu wanda zai bi Allah rance ƙararan hasana, rancen kyakkyawa, fa yadha'ifuhu lahu ad'afan kasira, Allah zai ninka man ninki mai yawa, kamar yadda ya faɗa a wata aya, wa ma anfaqatin min shay'in fa huwa yukhlifu wallahu yaqbidu. Jama'a kar mu ji tsoron talauci, mu ji tsoron Allah. Allah shi ke azurtawa. Eh, Allah shi ke danƙe arziki kai ga wanda ya so. In ya ga dama yanzu nan sai ka shiga damu.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.